Idan ba ku manta ba, kwanakin baya na kawo muku labarin cewa wasu daga cikin bankunan Najeriya sun tafi upgrading, kamar irin su GT Bank da kuma First Bank da kuma dai sauransu. So yanzu haka magana nake gaya muku, First Bank sun gama upgrade, yanzu haka har sun fara horar da ma'aikatansu harkar kasuwanci na crypto currency. So blockchain technology gaba ɗaya gaba ɗaya kenan. So idan ba ku manta ba, shekara 5 muna muku magana akan cewa ka yi ƙoƙari ka shigo cikin harkar nan na crypto, ka yi ƙoƙari ka je ka koya a blockchain technology, domin aka ce blockchain technology abubuwa ne da yawa. Kowane irin kasuwanci da ka sani ana yi a cikin blockchain technology. Ɗaya daga ciki shine irin su forex, irin su crypto da dai sauran. Suna da yawa kasuwancin da ake a cikin blockchain technology. Gaba ɗaya duniya nan gaba za ta koma kan harkar mene? A blockchain technology. So yanzu haka kamar da kuke gani, First Bank ga ma'aikata na kuna gani ana koyar da su harkar crypto a banki na First Bank. So muna fatan sauran bankunan Najeriya su ma za su ɗauko hanya. Idan ma ba ku ɗauko hanya ba, so za a tafi a baku a baya, domin za a shafa labarin ku. So kai da kake kallo na da tuntuni nake yin bidiyo, kana biye mu wasu, idan an ce ka zo ka yi mining ko ka zo ka yi mining na Pi Network, ka ce ba za ka yi ba, za ka zo ka yi ɗan karan da na sani. Domin na farko, duk wanda ya sani, ba na ɗauko abin cuta in zo in kawo mutane, ba na ɗauko abin da zai haɗa rigima ko ya haddasa fitina wa jama'a ko wa ƙasa. A'a, ina ɗauko abin da zai zama arziki wa ƙasarmu. Wannan abin da muke cewa ku zo mu yi, ka zo ka shiga harkan mining, ka zo ka koyi harkan kaza kaza da sauransu, ita ce wanda da nan gaba idan baka iya ba. Yanzu baran baku misali. Lokacin da banki ya fito, ai akwai wanda suka ce su ba su yarda da banki ba, ba za su iya kai kuɗin su banki ba. Ba an tafi an bar su ba? An tafi an bar su. To yanzu kuma gashi bayan an tafi an bar su, to yanzu ga kuma abin da zai zo ya shafa bankuna, domin duk bankin da bai je ya yi upgrading, ya juya zuwa, ya karkata zuwa blockchain technology ba, to za a tafi a basa. So idan kana buƙatar kai ma ka shiga cikin wannan dina da nake ba da update na Telegram, so zan aje muku link a ƙasan comment. Zaka iya zuwa ka je ka join din Telegram group dina domin ka dinga samun update, idan fa kana so kenan. Ba lalle ba dole, kuma ba biyan kuɗi zaka yi ba. So dole amma sai ka tanade ka yi download din application na Telegram. Ka je cikin Play Store, ka je ka sauke Telegram. Kamar yadda ake buɗe wasu haka ake buɗe shi. Ka sa lamba wayar ka, za su tura maka da OTP, sannan ka sa username. Kamar misali, ni sunana Cizo 1 Germany, sai ga na sa Cizo 1 Germany. To kai ma idan sunanka Kaza ne, sai ka sa Kaza 1, shikenan. Ko ka sa in sunanki Agwagwa ne, ki sa Agwagwa 1. Username kenan, wannan shi ake kira username, suna da number. Dole sai ka sa. Idan ka sa kuma ka ga bai yi ba, to wani ya riga ka sa wannan sunan, sai kai kuma ka canja wani. In sunanki Aisha ne, Aisha suna da yawa a duniya, to ba mamaki ki sa Aisha ki ga bai ba, to dole ki sa nickname, shine username. So wannan shine a taƙaice. A tun daga lokacin da Donald Trump ya zo ya ci, ya lashe zaɓen America, so da wannan lokacin kasuwar crypto ta ƙara fashewa. Yanzu haka tana nan ta kama da wuta. Ma'ana a babanmu, watan Bitcoin kaka kenan, tsoho mai ran ƙarfe, yanzu haka yana buga dala 80,000 yake bugawa, dala 80,000 duk ƙwaya ɗaya. Idan ba ku manta ba, kwanakin bayan na zo na gaya muku, na ce idan kana da kuɗi ka je ka sai Bitcoin, amma kakka aro kuɗin wani, ya kasance kuɗin ka ne, kuɗin da ba abin da za ka yi da su. So a lokacin nawa yake bugawa? Tsakanin da Allah, yana buga dala 15,000 zuwa dala 16,000 yake bugawa. A wannan lokacin na zo na ce muku, to idan kana da kuɗi ka je ka sai Bitcoin, idan ka siya nan da wasu 'yan watanni zai tashi, za ka samu riba. So a lokacin wasu sun siya. To idan ka san cewa ka siya, ka je ka duba ka ga riban nawa ka samu. Idan kuma ka siya ba, to wannan ya rage ruwanka. Dama mu a kowane lokaci muna zuwa mu kawo muku abin da muka san cewa na gaske ne, ba na ƙarya ba. So sai ka lissafa abin da yake buga dala 16,000, dala 16,000 na ce a siya zai zama wani abu. Yanzu gashi yana buga dala 80,000, ila ma yanzu ya baka. Yanzu haka na duba dala 80,000 da wani abu ne. A hasashen da ake, zai iya kai dala 100,000 kafin wannan watan ya kare. Idan kuma aka shiga bull run, watan halving da ake na Bitcoin, ake matse shi a rage samun shi, so zai iya, wasu na hasashen cewa zai iya kai dala 300,000. So me ya kamata ka yi idan ka siya? Je ka duba ka ga nawa ka samu. Kuma daman na kawo muku kwasa-kwasai, na ce idan kana da kuɗi ka sai irin su Ice Network, irin su Satoshi, ko wannan ne na yadda da suna san ka siya ba za ka yi asara kuɗin ka ba. In dai za ka yi holding, ka yi haƙuri, ka ɗan riƙe shi na 'yan wasu watanni, so za ka samu kuɗi. Kuma kada ku manta, wannan lokacin da muke ciki shine daman lokacin da ake halving na Bitcoin. So lokaci yayi, daman duk bayan shekara 4 ake yin halving. Za a matse shi, kamar da ana samun guda shida ne, za a daina samun guda shida, za a dawo samun guda biyu.
Kaga dole darajar shi za ta ƙara yawa, shi ake kira bull run. So don haka yanzu muna cikin bull run, domin tun daga lokacin da aka ce Donald Trump ya lashe zaɓe, tun a wani lokacin Bitcoin ya fara tashi, ya fara wuta, fa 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 fa, wuta kawai ke yi. So wannan shine a taƙaice. Mai buƙatar link ya shiga cikin group ɗina, zan aje muku link a ƙasan comment, sai ka je ka danna ka shiga domin kai ma a shana da kai. Kun gane? A sai kuma maganar mining da muke, akwai masu tambaya na, "Cizo, baka magana akan mining." Ai na riga na gama magana akan mining. Ai muna can muna yi. Kai kana jira sai ka gani kullum online na zo ina magana? Shekara 4 ina yi, ayin baka ba kai ka sani. Pi Network, ka je kai KYC, kai migration idan ka san baka ba. Ka je cikin YouTube ka rubuta yadda ake yin KYC na Pi Network, zaka ga bidiyo, sai ka kalla, ka kalla kafin ka fara, ba za ka fara yi da ka ba ne ba. Kun gane? Haka Sidra, ka je ka kalla. Kuma kakka da wani ya hacking ɗin email ɗinka. Idan ka bari wani ya hacking ɗin email ɗinka, sai ya kwashe ma duka dukiyarka. Dan haka ka ƙoƙari ka shiga cikin YouTube ka rubuta yadda zaka ba email ɗinka tsaro, zaka ga bidiyo ka kalla, sai ka bashi tsaro. Ka sa recover number, ka sa recover email. Email biyu ake buɗewa zuwa uku, duka sa su a wajen. Yawa, idan ka bari wani, ba kowa zai tura ma da link ka danna ba, domin akwai malware link wanda ake zuwa a sa M419 damfara, sai ka taɓa link ɗin ko zai ba hacking ɗin wayarka. Dan haka sai mutum ya ba a hankula, ba kowane mutum ba ne zai tura ma da sako a email ɗinka ya ce wai daga wani Sidra ne ko daga Pi Network. Ƙarya ne, damfara ne. Ku kula, ka kula. In kaga wani abin da an turo ma email ba gane ba, kaka dangwala, kaka taba, nemi wani wanda ka sani, kai screenshot ka ce wannan me. Kun gane? So wannan shine a taƙaice. Allah subhanahu wataala ya kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu ta Najeriya. Allah ubangiji ya ƙara haɗa kanmu, musulmai da kirista, ku mu zo mu haɗa kanmu. Wannan ƙasa da Allah ya halice mu a ciki, Allah yana sane, Allah ya halice mu a ciki. Me ya kamata mu taimaka wa junanmu, mu rufa wa kanmu asiri, kuma zo mu haɗa kai mu ciyar da ƙasar mu. Albarkacin da Allah ya ba mu na cikin ƙasar mu, mu ci mu ƙoshi. Gashi nan yanzu 'yan Najeriya, da inda ka zagaya a duniya zaka 'yan Najeriya ne, saboda ƙasar mu ba zaman lafiya. So amma muna nan muna roƙon Allah, Allah ya kawo mana zaman lafiya. So zan baku haka, ai share din wannan bidiyon domin 'yan uwa su gani su amfana. Allah ya ba mu sa'a.